Wato tabbat yada idan aka matsa ka, ka shiga cikin damuwa ta maƙiya, in kana so ka fasa su, to ka daure ka yi ta ƙafa 1000. In ka Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annabi Hamid. A wannan bidiyo za mu yi shi kan bayanin salloli da ake gabatarwa a cikin wannan watan Ramadan kamar yadda muka saba kullum. A yau muna 8 ga watan Ramadan. Eh, an yi 8. To Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana, Allah ya biya mana buƙatunmu, Allah ya sa muna cikin ƴantattun bayi. Saboda haka yau sallar raka'a 8 ce. Eh, sallar raka'a 8 ce wadda za a yi a wannan daren. Wato bayan Fatiha za a karanta tabbat yada. Tabbat yada ƙafa 3. To ma ba da fa'idar tabbat yada. To tabbat yada ƙafa 3, sai ƙul huwa ƙafa 3. Eh, tabbat yada ƙafa 3, ƙul huwa ƙafa 3. A kowace raka'a, raka'a 8 ɗin, kowace raka'a bayan Fatiha za ka karanta tabbat yada ƙafa 3, ƙul huwa ƙafa 3. Wato tabbat yada idan aka matsa ka, ka shiga cikin damuwa ta maƙiya, in kana so ka fasa su, to ka daure ka yi ta ƙafa 1000. In ka iya yi zama ɗaya ka yi, in baka iya yi ba ka raba ko zama biyu. To in ka yi haka insha Allah Tabaraka wa ta'ala za ka ga abin da zai faranta maka. Ma'ana dai za ka ɗan kai wa maƙiyanka hari, za ka ɗan fasa su, za ka ɗan firgita su, za ka ɗan jefa musu ɗan damuwa. To su ma in suka shagala da ƴan damuwoyinsu, kaga kai ma sai ka dawo ka zo ka yi ta sabgoginka su ƙyale ka. Eh, tabbat yada. Tab, tabbat yada. Haka sata ma, in an yi sata da wuri kafin abin yayi tsawo ana karanta ta 1000. In Allah ya yarda sai ka ga da tsananin rabo abin da aka sata ɗin sai Allah ya tona asiri ko ɓarawon asirinsa ya tono. Kai ko da ma abin da ya sata ya salwanta, to kuma dai shi asirinsa zai tonu in Allah ya yarda, dan gaba a kiyaye. To bayan an idar kuma aka ce sai a karanta ya maliku ƙafa 100. Ya maliku, ya maliku. Wanadau ya maliku liyaqdi alaina rabbuk. Wancan maliku mala'ika ne, amma nan maliku sunan Allah. Wallahu allazi la ilaha illa huwal malikul quddus salamu muhaiminul aziz jabbarul mutakabbir. Subhanallahi amma yushrikun. Sa nake kamar akwai maliku a nan lawan zanna ko? Wallahu allazi la ilaha illa hu arrahmanir rahim. Wallahu allazi la ilaha illa huwal malikul quddus ne, assalamu a nan maliku ne. To maliku gashi nan a Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. To shine malik. Mimun 40, alif 1 41, lami 30 71, ga kuma kafi 20, 91 kenan. Wai kusa da sunan shugaba alaihi salatu, sunan shugaba 92, maliku 91. To wannan kaga da abin da mata masu son a mallaki masu gida sai a dinga karanta ya maliku ya maliku ƙafa 91. Kuma mallaka ake so da ƙarfi sai a yi 91,000. Kai kana son ka mallaki mai gidanka ko waye, sai ka yi 91,000, sai ka dinga addu'a. Duk dubu in ka yi sai ka ɗaga hannu ka yi addu'a, Allah ka mallaka mun wane. Duk dubu, habawa. To Allah ya datar da mu. Ma'assalam.